Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsauriya, kashi na 20. Amal ma haka dai, Allah sarki Amal ya farta a ransa. Dama gobe zai je Kano, sai ku shirya ku je tare ku kwana nan zuwa gobe. Anti ba damuwa, da direba muka zo, kuma abba na da mumina suna Kana. Ba sa yadda na je guri ba tare da su ba. Yanzu haka Zariya da na zo ba da sanin su ba ne. Dan ni na ga na ga Jafar na faɗa masa komai. Za mu karɓi contact ɗin shi, idan ya shigo Kano sai ya kira mu. Amma yau za mu koma. Shi dai ya kasa magana, sai dai idanunsa da suka kaɗa suka yi jajira. Sai da suka ci abinci sannan suka yi harama komawa. Ba damuwa Zarina, tabbas kin yi ƙoƙari, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari don ganin an tona asirin su. Na gode Jafar. Ba komai, Allah ya baki lafiya. Amin ya Rahman. A haka suka tafi suka bar shi da alhini. Washe gari kuwa da Jafar ya so ba haka ta faru ba. Domin ya so ya je Kaduna kafin Kano, amma da yake yayi wa Zarina alƙawari, dole ta saka ya wuce Kano. Sun je sun kai ƙara ta kuma bayar da duk wasu shaidu. Gidan da ake tsafin a cikinsa a can dokar daji ne, kuma ba cikin gari ba ne. Sun ɗan sha wahala kafin ma su ga gidan. Ita kanta Zarina sai da kyar ta gane gidan, domin sai sun yi tsafi yake fitowa, dan dai ta riƙe abin da ake faɗa ne. Haka aka yi fatali da komai na gidan, sannan aka bi su ɗaya bayan ɗaya dan a Kano suke. Sai dai kowace a cikin tun daga kan shugaban har su 'yan ƙasanta, kowace ana zuwa kamo ta sai a tarar ta mutu, jini ta baki ta hanci. Wanda 'yan wasu ban san me suke aikatawa ba suka yi ta kuka. Da yawa asirin su ya tono, musamman shugaban tasu da ake soya mata naman mutane. Wani ƙaton rami a gidanta da ƙasusuwa ne da kawunan mutane. Wasu kuwa daga cikin su aka ga ɗakuna da ba taɓa gani ba sun bullo a gidan, kuma duk ɗakin mutane ne a ciki ana tsafi da su da sauran kayan tsafi. Wanda 'yan uwan suka bata an ga wasu, wasu ko gawa bata samu ba. A satin da Zarina da Jafar su ne suka zama kanin labaran wannan sati, domin gidan rediyo, TV da majallu kowa gayyata sai yake su yi hira. Sai dai duk inda suka je za su ce Amal ita ce ƙashin bayan abin. Don haka a jaridu duk akwai hotunan Amal. Har da wanda ta ji ciwo an manna bandeji a goshinta, san bata san Jafar na mata hotuna ba. Amal dai bata san me yake wakana ba domin tana can ƙasar waje. Ƙasar wajen. Turo ƙofa ya shigo, hawaye ciɓe-ciɓe a fuskarsa haka ya same ta. Zama ya kan side drawer sannan ya kalle ta ya ce, "Haba babe, wai me yasa kike son wahalar da kanki da kuma ni? Ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da ni, kafafuna za su iya samun matsala." Babu abin da zai same su, sai dai za su yi miki tsami da nauyi saboda kin daɗe baki taka su ba. Yanzu wannan abin da kai min shi kake gani a matsayin mafita? Ƙwarai Amal, domin kina haihuwa zan kira malami ya ɗaura aure na da ke. Ka rubuta ka ajiye, ba zan taɓa auren ka ba Mahfuz. Mahfuz ya maimaita. Sannan ya murmushi. Yau ba yayin kenan. Ta bi baki tare da faɗin, anyway, yadda kika faɗa ɗin ma yayi min daɗi. Ba ma wannan ba. Yanzu na ji ana ta magana ki a Daily Trust da kuma BBC Hausa. Bata ce masa komai ba, ya buɗe waya sai nuna mata sannan ya ce, ashe ke jaruma ce. Allah dai ya ƙara tona asirin masu wannan rashin imani. Kamar haka kai ma asirin ka zai tono. Ta furta tana goge hawaye. Ko asiri na zai tono, ina fatan sai bayan na aure ki. Amal, ni fa ban kawo ki nan dan na cutar da ke ba. Hasali ma ko yatsan ki ban taɓa taɓawa ba. Auren ki nake son ne ba cutar da ke ba. Amma ai ka saka wasu mata banzaye da ba musulmai ba har tsarkin fitsari sai sun mun. Allah ya isa. Daga zuwan ki nan zuwa yanzu kin faɗa ya fi so dubu in karatu ne na haddace. Sauran wata ɗaya a yi miki aiki, don wata tara na cika za a yi, don haka ki kwantar da hankalinki. Ciki ne fa da ni, ƙafafuna kumbura suke saboda rashin takawa, don Allah ka kama yadda ni gurguwa. Dafe goshi ya ce, na manta. Dokar ki da zan saka ki tattaka idan allura nan ta sike ki. Amal, ki nuna amincewa ki dan ki tsere daga ƙudurinsa. Wata zuciya ta faɗa mata hakan. Ya na ga kin kura min ido. Dan murmushi dai sannan ta ce, mamaki kake bani. Na me? Da haka iya ƙarfin halin sato mutum, kidnapping ɗina fa kai. Haba Amal, kamar ya kidnapping? Eh mana, ai ban sani ba kuma ba wanda ya san ka taho da ni. Amma so ne ya jawo min. Kallon shi take sai kuma kawai ta ji ya bata tausayi. Don haka bata ƙara cewa komai ba har ya fita. Kaduna State. Shiru duk suka yi bayan ya gama faɗa musu ko shi wane ne. Afnan da ta fito daga ɗaki tana murza ido alamun daga bacci ta tashi, ai tana ganin shi ta ruga tare da rungume shi. Har ta gane ka, Rahina ta faɗa tana murmushi. Ai dole ta gane shi. Shekarunta kusan 6 a duniya fa. Haka ne. To yanzu dai ba dai tafiya za ka yi da ita ba. Rahina ta tambaya tana kallon sa. Shi kuma murmushi kawai yayi. Abi ina Ammi? Ammi tana nan za ta zo. Kai ta gyada. Afnan an ga Abi shine aka share ni ko? Murmushi dai bata ce komai ba. Amma mama ba kwa tunanin akwai wani guri da za ta je bayan nan garin? Gaskiya babu. Ni dai ina tunanin sai dai in sace Amal akai ko kuma ta haukace. Mama ta faɗa tana goge hawaye. Insha Allah duk inda Amal take tana cikin ƙoshin lafiya kuma insha Allah ba haukacewa ta yi ba. To ina take? Yau kusan wata ɗaya har da ɗori. Allah zai bayyana ta kuma za mu ci gaba da bincike da yadda Allah. Allah ya bayyana ta. Rahina ta faɗa a sanyayi. Haka ne suka yi ta roƙonsa da ya ban musu Afnan har zuwa ga Amal tunda ta saba da su. Amma ya ce ai ƴan uwan shi za su ce ina ya kai ta kuma za su ji ba daɗi. Amma insha Allah zai riƙa kawo ta.
Haka dai aka ɗebi kayan Afnan aka bashi, suka tafi ba tare da ransu ya so ba. Nijar. Babban gida ne mai bukoki kusan bukoki 100 a ciki. Bangare-bangare duk majinyata ne a ciki. Mummy ta shiga bukar da Mahir ke ciki, yana zaune da Alƙur'ani mai girma a hannunsa. Zama ta gefensa ta kalle sai gani ta hawaye na ɗiga kan Ƙur'anin. Mahir, ta furta tana kallon shi. Dagowa ya kalle ta amma bai iya magana ba. Dan Allah ka yi haƙuri, ga maganin damuwarka a hannunka. Kai kawai ya gida sannan ya rufe Alƙur'anin. Ya dangwali ruwa a gefe ya fara rubutu a ƙasa. Amal ta ga ya rubuta. Kallon shi ta shi ma ita yake kallo. Mahir, wai baka yin magana? Bai ce komai ba. Ta sauri ta tashi ta fita tana kuka. Da malamin suka dawo ɗakin, ya tofi a ruwa ya bata ta ba Mahir ya sha. Kallon ta malam yayi sannan ya ce, "Kar ki damu, kun zo nan, insha Allah kafin ku tafi sai ya samu sauƙi." Allah ya sa, ta faɗa tana share hawayen idanunta. Bayan fitan malamin, Mummy zama ta buga tagumi tana kallon Mahir. Shi kuma ya saka hannu a ƙasa yana ƙara rubuta sunan Amal da wani salon na daban. Ruwa yake dangwala yana rubutawa. Ban taɓa sanin cewa girman san da Mahir yake wa Amal har ya kai ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa ba. Amma me yasa a baya ya nuna ya haƙura da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba wa Mahir lafiya ya kuma bayyana Amal a duk inda take. Miƙewa ta ɗauki kayan ta fita don ta wanke. Bayan ta yi wankin ta shanya, ta ɗauki waya ta kira Mafuz, yana ɗagawa ta fashe da kuka. Yana ta magana yana tambayar ta lafiya amma bata bashi amsa ba. Sai da ta ɗauki kusan sakan 30 tana kuka kafin ta ce, "Mafuz, ya kamata ka dawo ka ga halin da ɗan uwanka ke ciki." Wai mene ya same shi? Baya da lafiya sosai, tun bayan wata faɗuwa da ya sai ya zama tamkar mahaukaci. Da ruwa kawai yake amfani ya rubuta sunan Amal. Mahir baya magana, baya tafiya, ya zama kamar jariri. Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Mun dai saka a yi karatu da addu'o'i Allah ya bayyana ta, amma har yanzu shiru. Mummy, yanzu kuna ina? Muna Nijar. Nijar, Mummy? Me yasa ba za ka kai shi Indiya ba? Na gaji da kashe kuɗi akan maganin turancin nan. Kaga blood cancer ɗin da yake fama da shi ya fara samun sauƙi sosai, kuma a Nijar ɗin aka masa magani. Shi yasa yanzu muka taho nan. Ƙauye ne sosai, tafiya sai an yi mai nisa sannan ake samun ruwan amfani. Cajin waya kuwa sai kawo mashin ka kai can cikin ƙauyen, don mu a nan babu ne ba. Dan Allah ma fuska dawo ko mun samu ɗan sassaucin yin wasu abubuwa. Domin in kana nan ko cajin ka kai mana da siyo mana abubuwan amfani. Ba na sa da kabarin shi kaɗai ina tafiya nesa. Mummy, insha Allah nan da sati 3 ko wata 1 zan kammala abin da nake na dawo. Ina masa fatan samun lafiya kafin ma na dawo din. Kuma zan ci gaba da addu'a Allah ya bayyana ta. Daga nan suka yi sallama ya kashe wayar. Jikin Mahfuz ya yi sanyi sosai don yadda ya ji Mummy na kuka, abin ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Bro, karfa ka ji tsoron tunkararta, domin ni ma yanzu da na sani nake. Soyayya tana da gurgusa ta, ni kuma na iya dana kula wata macen. Bana jin ma zan iya rayuwa babu ita. Ashe da gaskiya hakan na faruwa? Ya furta a lokacin da ya tuno farcin Mahir. Ni na bar maka Amal, na sadaukar maka da soyayyata, ko da kuwa zan rasa raina. Ka aure ta, bro. Miƙewa ya kai tsaye na ɗakin da Amal take. Tana aikin kukan da ta saba ya same ta, wadda ta kawo mata abinci tana ta roƙonta kanta ci, amma sam ta ƙi ko kallo. Umarni ya bata ta tafi, sannan ya zauna akan side ruwa ya kura mata ido. Ita kuma kokurar da ta kawo shi bata kalla ba. "Ki ci abinci," ya faɗa yana kallon abincin, kafin ya ƙara kai dubansa gare ta. Banza ta yi masa kamar ma bata san yana yi ba. Amal, in har kina son ki ga Mahir to ki ci abinci. Kallon shi tana son gaskata kalaman shi, sai kuma ta juyar da kai tana soke ajiyar zuciya. Ba ƙarya nake ba, a yanzu na fahimci Mahir ya fi dacewa da ke, don haka na ban masa ke. Kallon shi ta yi sai kuma ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ni na san kawai kana faɗa ne amma ba gaske ba ne, kana so kawai kai min daɗin baki ne." Ba daɗin baki zan miki ko nake miki ba. Amal, wallahi na bawa Mahir ke. Kuma a yanzu haka ina da na sanin sato ki da nai, amma ki goge hawayenki in dai kina son in mayar da ke gurin Mahir. Hannu biyu ta saka tana goge hawayenta, shi kuma ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. Amal, kina son Mahir sosai? Shiru tai bata bashi amsa ba. Amma faɗa min, ta ya Mahir ya sace zuciyarki? Na fara son Mahir tun daga yarinta, kuma ban taɓa tunanin yana sona ba har sai da na zo nan. Murmushi ya ce, "Ci gaba da bani labarin soyayyar taku." Murmushi ta kamar ba ita ta gama kukan nan ba, ta kalle shi sai kuma ta sauke ƙwaya idanunta. Idan ya tashi da safe sai ya kira ni ya tambaye ni abin da zai ci, sai na zaɓa masa sannan yake ci. Kuma in har yi budurwa to sai na yadda yi soyayya da ita. Idan na ce bata mutu ba zai tambayi dalili ba, zai rabu da ita. Murmushi ta haƙoranta suka bayyana sannan ta ci gaba da cewa, "Ai na faɗa maka tuntuni cewa ina koras ne don ya gane ni nake son shi. Shi ma ya ce shi zai zaɓa min wanda zan aura, dukkan mu ne za mu zaɓa wa juna abokan rayuwa. Ashe dukkan mu muna son junanmu. Rahina ƙanwata ta sha faɗa min cewa Mahir baya sona in haƙura da shi. Domin da yana sona da ya faɗa min, tunda ba yadda za a yi a ce bai gane ina son shi ba. Ranar da ya haɗa da wani abokinsa a ranar na tabbatar da baya sona. Amma sai dai ya faɗa min cewa wanda ya zaɓa min amininsa ne kuma ba zai taɓa yi min gori ba, sannan ba zai taɓa ƙina ba. Sai kuma gashi Mahir yana neman mutuwa a kanki. Ya kika ji lokacin da aka ce Mahir yana ciwo saboda ke? Na ji farin ciki kuma na ji baƙin ciki. To fa, kamar yaya kenan? Saboda ban so ya kamu da ciwo a kaina. Sannan sai a lokacin da na yi maka alƙawari sannan ya fito min da soyayyarsa.
Sai dai kai ma ɗin da ba zan same ka ba, domin shi ma Mahir mahaifiyarsa ce ba ta son ko abokan takanmu, saboda ni ba ƴar sunna ba ce. Ki daina faɗa haka. Shiru tai, shi kuma ya ci gaba da cewa, yanzu mummy tana son ki sosai. Ni ma na san yanzu mummy tana so na, sai dai ban so na haɗa faɗa tsakaninku ba. Ba komai, haka Allah ya kaddara, amma insha Allah komai zai daidaita. Ina fatan dai ko da kin aure Mahir ba za ki guji ɗan mu ba. Haba dai, ai kamar ɗana ne domin ya rayu a cikina. Amma ina neman alfarma a gare ki. Ina sauraron ka. Dan Allah Amal, ina so ki ɓoye cewa ni na sace ki, please. Shiru ne dan biyo baya kafin ya ƙara cewa, saura sati 3 a miki CS. Idan kin haihu da sati 1 ko 2 za mu koma Najeriya. Dan Allah ina so ki min alfarma ki ce kin gudu ne saboda faɗan da kika ga ya karewa tsakanina da Mahir. Ba na so mutunci na ya zube ko kuma mummy ta yi min baki. Kar ka dami, insha Allah ba zan tona ba. Sannan ni ma ina so ka riga ni tafiya da sati 1 saboda idan muka je tare za a gane cewa tare muke. In tafi baki? To ya a asibiti nake, daga nan sai na je airport. To shikenan, Allah ya raba lafiya. Amin ya rabbi. Amma dai an daina min allura ko? An daina. Salama su ma zan yi. Alhamdulillah, ta faɗa cikin jin daɗi. Kaduna State. Ina son Mahir kuma a kowace daƙiƙa soyayya shi ƙara rabanya take a cikin zuciyata. Amma abin takeicin shine Mahir yana kwance yana jinya saboda wata banza wadda ba ma ta damu da shi ba. Zai ta gyara zama ta ce, ai ke ce kin sa kina tafa min sakin baki kina surutu wai kina son Mahir. Bayan ni ban ga wani abu da kika yi yunkurin yi ba dan san ganin kin cika burinki. To ziya yake so na yi. Kina gani fa mahaifiyar shi ta wurin kanta. Yanzu haka suna Nijar kuma ita kaɗai ke jinyar shi. Dama ke ina zaman wannan ƙauyen. Na ji Salis ya ce ƙauyen ƙayayau ne fa. Baki san ƙarfin san da nake masa ba kenan. Nur, wallahi baki san Mahir. In kina son shi da kin bi shawarar da na baki. Ke fa kika faɗa min zaki iya halaka duk wanda ya yunƙurin raba ki da shi ko da mahaifiyarsa ce. Ashe duk a banza. Na samu biyu wanda ya so da mi plan da ita, amma yarinyar nan ta ki yadda. To kina tunanin za ta yadda ne ta daga ki? Ta ita ma kila har yanzu tana son shi ba. To yanzu menene solution? Ai kawai ki abin da nace, sai ki istighfari. Gaskiya zai ina tsoron aikata shirka. Domin wanda ya mutu yana yi ko kamshin aljanna ba zai ji ba. To ai ba da woma zaki kina yi ba. Kuma kina tunanin zaki mutu ne baki tuba ba? Ai da zarar buƙata ta biya sai ki ta istighfari. Kuma da asirin ya ci ai shikenan an wuce gurin. Kuskuren da mutane ke yi kenan. Ku sani cewa wanda ya sani kuma ya take shine cikin babban masifa fiye da wanda bai sani ba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Gaskiya ni dai a tsorace nake. Talla ki cire tsoro, haba Nur, sai ka ce ba wayayya ba. Wanda zan kai ki gurin shi malami ne kuma aikinsa kamar yankan wuka yake. Haka dai zai ta zuga Nur har ta amince za su tafi Zaria a jibi, wanda a can wani ƙauyen Zaria malamin yake. Niger. Amma jini sosai mai yake ta baki ta hanci, hankali momi yayi matuƙar tashi. Ba abin da take banda kuka. Malamin na shigowa ya ce ta fita. Da sauri ta fice tana kuka tare da fargabar kar ta rasa Mahir. Ƙasar waje. Yana tsaya ƙofar tiyata yana kai komo gami da kallon agogon hannunsa lokaci zuwa lokaci. Ɗaya daga cikin likitocin da ya shiga tiyata room ɗin ne ya fito yana share zufa. Ya kalli Mafus cikin tashin hankali. "Doctor, me yake faruwa ne?" Ya faɗa yana kallon sa. "I'm sorry to say, mataka Allah ya mata rasuwa." "What?" Ya furta a cikin matsanancin tashin hankali. "Ba shi ba ne, ai shi kana ganin sa kasan ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ba zai iya auren Baturiya ba." "A'a, ni matata 'yan Najeriya ce," Mafus ya faɗa na mai jan dogon numfashi. Duk wannan magana sun yi ta ne da harshen Turanci. "Oh, kai haƙuri, ba mataka bace. Ɗayan baturen ne ce, mataka an yi aiki lafiya, an fitar da ya mace. Nan da mintuna 30 za ka samu ganin ta." Alhamdulillah, ya faɗa na ɗaga kai sama. Niger. Karki damu, insha Allah zai samu lafiya da izinin Allah. Malamin ya faɗa yana kallon momi wanda idan ta gaba ɗaya sirri ne sun yi jajar. Amma malam, ya taɓa mai abin da yake damun Mahir? Gaskiya da farko na yi tunanin jinni ne, amma daga bisani sai na fahimci cewa wannan cutar dajin ce ta taso shi gaba. Sai kuma tunani da damuwa da suka fara taɓa kwakwalwarsa. Amma ki kwantar da hankalinki. In dai kika ga an zo nan ba a samu lafiya ba, to sai dai idan ciwon ajali ne. Jiti sosai gabanta ya ci gaba da faɗuwa, a haka da yi mata bayani sosai sannan ta tashi ta koma ɗakin. Ta wanke jinin da ya bata ƙasa. Mahir ɗin yana kwance akan katifa yana bacci. Gidan nan da suke gida ne babba kamar yadda na faɗa a baya. Duka ɗakunan gidan bukkoki ne da babu wuta bare a yi tunanin fanka. Kuma idan ka je jinya aka baka ɗaki za a haɗa maka tabarmaka ba, sai asabari shine matsayin labule. Sai dai saboda zafi kai zaka iya tafiya da naka labulan. Ɗakin da Mahir yake katifu ne tumatuma guda biyu gefe da gefe, sannan an shimfiɗa leda tsakar ɗaki da manyan akwatuna da kuma standard fan har guda biyu. Sai kuma solar light ɗinsu wanda daga baya momi ta sayo. Kuma idan rana ta fitar da ita sai ta jona fankoki da wayarta a jiki, ta huta da tafiya ta ban Mahir. Ga labulaye, idan suna cikin ɗakin ba za ka ce a wannan bukkar suke ba, sai dai idan ka fito waje. Dan daga baya manyan kwantinoni ta siya guda biyu ta saka a ɗakin. Sannan tana da campus gas da take girki da shi. Don haka komai na buƙata ta siyo a wadace, don ba ta son ta riƙa fita ba ta san me zai faru ba. Kuma marmarin wani abu ta ji wanda ba za ta iya zuwa ta siyo shi a waje ba, za ta ba wa masu aiki su siyo mata. Daga masu aikin kuwa 'yan gidan suna son ta suna ba ta kulawa.
Ko wanki ta fito da shi ba sa bari ta yi saboda yadda take musu alheri. Bayan ta gama kimtsa ɗakin, zama ta kafe Mahir da idanunta. Mummy, zan yi ƙoƙarin daidaita komai kafin wata 6 nan su cika. Ina son na mutu ina mai faranta miki. Furucinsa ta tana ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, Mahir, gashi wata 10 cir, har ka ɗora wata 4 akan watannin da likitoci suka ƙayyade maka. Na yadda babu wanda ya san gobe face Allah maɗaukakin sarki. Kuma ina roƙon Ubangijin talikai ya ara maka lokaci ka ga 'ya'yanka har ma da jikoki. Insha Allah yadda na hana ka auren Amal kuma ka haƙura ka danne zuciyarka. Ni da kaina zan shige gaba wajen nema maka aurenta, muddin za ta zama hanyar waraka. Shiru ta tana mai bin shi da ido. Ƙasar waje. Alhamdulillah, ya furta yana ƙara sumbatar bebin. Kallon shi Amal ta yi sannan ta yi murmushi gami da limshe idanunta. Amal, ko iya haka ma kin biya ni. Murmushi ta sake tana daga kwance kan gadon asibitin. Ta kalli bebin da ke hannun Mahfuz ta ce, Allah sarki antina. Allah ya jaddada rahama a gare ta. Ga bebin nan sak ita. Na so a ce tana raye ga yadda za ta yi farin cikin ganin wannan rana. Hannu ya saka ya goge hawayen da ke neman saukowa daga idanuwansa kafin ya ce, haka Allah ya kaddara. Yanzu me yake buƙata? Babu komai. Ya kamata ne ka ba wa bebi dabino da Zamzam. Suna ina? Da hannu ta nuna masa tare da cewa, ka mata huɗu ba kuma. Sai dai ya addu'a sannan ta wani dabinon ya bata, ya kuma yi mata huɗu ba gami da kallon Amal. Na yi mata huɗu ba da sunanki. Sunana kuma? Eh, me yasa? Saboda ko baki tare da ni zan riƙa tuna ki. Yaya na, kar a yi haka. Ka sake mata huɗu ba, ka yi mata da Hauwa dan Allah saboda anti. To shikenan. Sake yi yayi sannan ya ce na yi mata, amma da Amal za mu riƙa kiranta ko? Murmushi tai sannan ta ce, Jidda, saboda sunan anti ba zai gushe ba. Kaga ai ta maye gurbin mahaifiyarta. Kin fi ni gaskiya. Tashi ya fita, ya fa awa bai dawo ba sai gashi da katuwar trolley. Wannan fa kayan bibi ne yayi. Yadda ya ta sannan ta ce, sai yayi na ba sabon ba an yi bibi amma rasa ya za a yi. To mu da za mu koma gida me za mu da wannan gingime mun akwati? Wa ya faɗa miki gida za mu je? CS fa aka yi miki, dole sai kin yi sati a nan sannan za mu tafi. Oke, haka ne fa. To yanzu yaushe zaka tafi Najeriya? Flight ɗina zai tashi zuwa jibi, ke kuma naki nan da kwana 8. Oke, Allah ya kai mu. Amin. Amal, zan baki waya da kuma namba ta da nake amfani da ita a Najeriya. Dan Allah kina zuwa ki neme ni. Insha Allah. Wancan karin ma fa da na tafi Kano da sunan kai na bi, bayan bani da nambar ka kuma ban ma san har girman Kano haka yake ba. Ban yi tunanin a ina zan ganka ba, kuma a tasha aka zaro mu ga aka mun barazana da ita sana'a ƙwace min waya. Ga nan ba Hafsa da Maryam duk suna ciki. Kina son magana da su ne? Eh, musamman ma dai Hafsa. Kafin ki dawo zan samu miki nambar su. To na gode sosai. Ba godiya tsakaninmu. Kayataccen murmushi ta sake yi. Haka dai ta riƙa renon jaririya, sai dai san bata shayar da ita nono ba, sai dai madara da ya sayo take bata. A haka har ya zo tafiya. Ta ji ba daɗi sosai, suka yi sallama da ya koma gida Najeriya. Suna tafiya cikin mota tana ta sheka gudu. Wiki me yasa yake ta gudu haka? Ba za ki gane ba. Wallahi ko duka tsorace nake kuma hankali na a tashe yake. Wallahi kina bani mamaki Nur. A haka zaki iya yaki da soyayyar Mahir bayan kina tsoro? Ba wai tsoro ba ne, shirka ce bana son aikatawa zai. To me a ciki? Shi fa Allah gafurar rahimu ne. Ni yanzu baki ga na karɓo turare ba? To mahaifiyar Khalid zan mallake tunda na ga tana neman kawo min wargi. Duk da ni na saka an min aiki akan Khalid ta yadda ba wanda ya isa ya hana shi aure na. Wai dan suna ƴaƴan masu kuɗi sai mu a hana mu auren su. Ai ba zai yiwu ba. Kin ga ana yin auren mu shikenan zan ta istighfari Allah ya yafe mu. Amma yanzu dai wallahi ko kara na ajiye a ƙasa nace Khalid kar ya tsallake, in za a shekarar 1000 ba zai tsallake ba. Kuma wannan malamin ne mun aikin. Ke ma idan kika yadda ya ce, to ina mai tabbatar miki sai yadda kika yi da mai. Ai bata karasa magana ba suka ga wata saniya ta taho ta tsallaka musu. Zai kara ta kwalla tare da rufe ido, Nur kuwa ta yi ta jabirki amma ina sai da suka gwabza karo. Motar ko da aka ɗauke ta cilli aka yi ita cikin daji, ta wani cikuikuye kamar leda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da muke yin ya furta tare da karasawa da sauri. Saniyar ma tana kwance hunhura akan titin ta mutu. Su kuma ba ma a san a wani hali suke ba. Wata bus ta haya ita ta faka, duka fasinjan suka fito aka karasa gurin nasu. Ku kira 'yan sanda ka a taɓa gawarsu shine abin da direban mota ya faɗa yana girgiza kai cike da jimami. Hello? Hi daɗin Jidda, ya ka sauka? Lafiya lau, har na yi wanka na ci abinci, yanzu haka ina kwance ina ɗan hutawa. Amma baka yi bacci ba da sai ka fi samun nutsuwa. Baccin ya ki zuwa Amal, tunanin bibi da kuma missing ɗinta nake. Ita ma missing ɗinka take, Allah Allah take ta zo ta ganka. Murmushi yana shafa sajensa ya ce, ina fatan dai lafiya kuke ba wata matsala. Babu komai. Masha Allah. Dama kira ne na ji lafiyar ku. Muna godiya. Ba za ki daina ba ko? Afwan, ta riga ta shiga baki na ne. To ya kamata ta fita. To shikenan. Sun dan taɓa hira kafin daga bisani suka yi sallama. Tana ta so ta tambaye shi Mahir amma tana tsoron kai ya ji babu daɗi. Kuma shi ma suka gama wai bai mata maganar shi ba. Sai masu mama da ya ce mata da yamma zai leƙa su. Suna gama waya ya kira Mummy, tana ɗagawa ta ce, Mafus ka dawo kenan. Eh Mummy, ina yi ne. Lafiya lauya aikin. Sai godiya, ya jikin ƙanina? To gashi nan dai sauƙi sai na Allah. Mummy, a A sanye ya furta tare da miƙewa daga cikin gidan da ya yi. Ina jin ka, Mahfuz. Na san kina jin haushi na akan abin da na aikata ga Mahir. Shiru tai bata ce komai ba. Mummy, tabbas na san kina jin haushi na kuma kin danne ne saboda ba yadda zaki, domin ke kika kawo ni duniya. Nan ma shiru tai. Mummy, ko ba kya ji na? Ina ji, Mahfuz. A jiya zuciya ya sauke tana jiyo sautinta. Sannan ya ce, Mummy, dan Allah ki yafe ni. Na san cewa Mahfuz ɗin nan ta yiwu dalilin dukan da na yi masa ne. Hakika na yi da na sanin abin da na aikata, Mummy. Sai dai ban sanya zan yi ba, na kasa samun sukuni. Mummy, wallahi har cikin raina na bawa Mahir Amal. Dama sun fi dacewa domin tare suka taso, bai kamata a ce na shiga tsakaninsu ba. Mummy, a yi min afuwa. Sai lokacin ta ce, babu komai, ya wuce, ai ni bai san shiga tsakaninka da ɗan uwanka ba. Kawai dai na so fahimtar da kai ne irin san da yake mata, amma sai kake ganin kamar na fi son shi. A'a Mummy, to ba komai, insha Allah komai ya wuce, kuma ita Amal ɗin ma ba a ganta ba. Kamar ya, Mummy? Labari ta bashi iya abin da ta sani, shi kuma ya ce, Mummy, insha Allah zan bincika kuma za a ganta. Jibi nake son shigowa Nijar ɗin ma. To Allah ya kawo ka lafiya. Amin Mummy. A duba shi kafin na zo. Zai ji, shine abin da ta faɗa sannan suka yi sallama. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Gobe hutu sai jibi da yadda Allah. Mu kasance da ku a jibin da yadda Allah inda zan kawo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like duk mai ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Assalamu alaikum yan tsakar gida. Barkamu da wannan lokacin. To, gobe Juma'a hutu ne. Kamar yadda muka sanar muku cewa da yadda Allah idan hali yayi za mu ci gaba da kawo muku labarai biyu ne a tashoshinmu na tashar tsakar gida da kuma wannan tasha ta Limamin Tsakar Gida. To yanzu haka ina mai muku albishir da cewa da yadda Allah a ranar Asabar za mu fara sabon labari a tashar tsakar gida. Mai suna A Daɗe Ana Yi, wanda Hausawa ke cewa sai gaskiya. Wanda fitacciyar marubuciyar nan da ta rubuta mana labarin ɗan makaho ta rubuta, wato Bibi Isa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a dukkan tashoshinmu na tsakar gida da tashar tsakar gida da kuma Limamin Tsakar Gida. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi, Limamin Tsakar Gida.